Ya dace mu yi godiya ta farko kuma a koda yaushe domin cikakken goyon baya da ƙarfi da ya bamu na cin wannan zaɓe. Muna ƙara gode mishi, alhamdulillahi rabbil alamin, domin dukkanin yabo ya tabbata gare shi, kuma kowa ya shaida ya sani cewa wannan abu ƙarfin Ubangiji ne, ba ƙarfin mu bane.
Wannan tasha ta yanar gizo ta Bahsan Online TV da ke nan Gusau, jihar Zamfaran Najeriya. Kuma kamar yadda muka faɗa muku, a wannan lokaci za mu tattauna tare da jigo a jam'iyyar PDP wadda sananna ce a faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, Hajiya Lubna Muhammad Baba Gusau, Sarauniyar Gusau. Ranki ya daɗe, muna miki barka da zuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka.
Barkanmu.
To gashi yanzu, ko da ma ga al'adar wannan shiri, muna gayyato baƙinmu inda suke faɗin albarkacin bakinsu. Kasancewa wannan lokaci lokacin siyasa ne, kuma gashi a yau an ayyana His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Wani farin ciki zaki nuna muna bisa ga wannan muhimmiyar rana, kasancewa an daɗe ana gabatar da irin kamfen, kama daga neman mutane, mutane su zo su nemi goyon bayan ku, kuma ku nemi goyon bayan su. Yau dai gashi hukumar INEC ta jihar Zamfara ta ayyana His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, kuma ya samu wannan nasara ne da ƙuri'u masu rinjaye. Wani farin ciki zaki nuna muna, Hajiya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Cikakkiyar godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ya dace mu yi godiya ta farko kuma a koda yaushe domin cikakken goyon baya da ƙarfi da ya bamu na cin wannan zaɓe. Muna ƙara gode mishi, alhamdulillahi rabbil alamin, domin dukkanin yabo ya tabbata gare shi, kuma kowa ya shaida ya sani cewa wannan abu ƙarfin Ubangiji ne, ba ƙarfin mu bane. Muna ƙara godiya gare shi, alhamdulillahi rabbil alamin.
To gashi kamar yadda kika yi bayani, kin ma Allah godiya, kasancewa ki uwa kuma jigo a jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Gashi jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohin da aka koma baya, kuma kamar yadda kuke faɗi cewa idan aka zaɓe Dr. Dauda Lawal Dare, to irin waɗannan abubuwa na matsaloli to insha Allahu za su kau, za a samu shugabanci na gari. Wani tabbaci zaki ba masu kallon mu da sauraron mu na cewa His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ba zai ba mara kunya ba?
To alhamdulillahi, abin da zan iya cewa a nan, kun dai ga irin gudunmuwa da al'ummar jihar Zamfara suka bamu. Dukkanin kowa duniyan nan ya shaida, ya ga cewa wannan abu, kamar yadda na gaya muku, ƙarfin Ubangiji ne da kuma ƙarfin al'ummar jihar Zamfara, domin idan ba da su wannan abu ba zai kasance haka ba. Abin da ya sa al'umma suka fito suka nemi canji na neman samun neman canjin gwamnati, to ya ta'allaka da irin halayen da suke ciki ne na rashin tsaro, na rashin kiyaye kiwon lafiyarsu, harkan karatun ilimi da kuma sauran abubuwa na yau da kullum. So wannan mun yi amfani ne, ko muna iya cewa ƙarfi ne na masses na jihar Zamfara shi ya kawo wannan canji gaba ɗaya. Kuma muna musu matuƙar godiya da irin gudunmuwa da suka bayar da goyon baya da suka bayar, domin su sun jajirce, sun kasa, sun tsare kuma sun raka ta inda ba sa iya. Dukkanin information da ya kamata su bamu, sukan sanar da mu su ce to ƙuri'unsu fa sun kai, amma ga abin da ake tunanin a yi da su, don haka mu tara, mu kuma sai mu tara. To ta haka aka samu wannan nasarar. So ina tabbatar maka cewa dama dai kun san shi Dr. Dauda Lawal Dare, zaɓaɓɓen ɗan takararmu na gwamnan jihar Zamfara, shirye yake tsaf na gudanar da wannan gwamnati, shirye yake tsaf na tallafa ma al'ummar jihar Zamfara ta kowane hali. Duk inda aka samu wani naƙasu, a shirye yake. Mun ga blueprint ɗin shi kuma mun aminta da shi, mun san kuma zai yi bi iznillahi.
To a kwanakin baya kafin a ayyana shi Dr. Dauda Lawal Dare, Muna jin labaran cewa a lokacin da kike fafatuka na kare martaba da kuma ƙuri'un His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare. Menene gaskiyar abin da ke yawo a kafafen yada labarai na zamani, ma'ana social media, na cewa an samu kikaka tsakaninki da wasu jami'ai?
To gaskiya maybe suna ta ƙoƙari ne, amma abin bai riga ya faru ba. Na dai san kawai an yi setting ɗina on target, kuma Allah ya tsallakar da ni, alhamdulillah. Bai zo ya kasance ba.
Yanzu wani abu ne na farko da za ku fara kawo ma matasa a jihar Zamfara?
To ba ma matasan jihar Zamfara ba, gaba ɗaya al'ummar jihar Zamfara, farkon abin da suke buƙata shine tsaro. A nan za mu ba da ƙarfinmu sosai da sosai. Duk abin da muke so mu gudanar, idan ba a samu tsaro ba zai iya kasancewa ba. So bi iznillahi za mu sa ƙarfinmu a kan tsaro, kuma in Allah ya yarda za a tabbatar da shi. Dukkanin kuma al'amuran da za su biyo baya ta fannin ilimi, kiwon lafiya, noma da sauransu, duk za su biyo baya insha Allah.
Abu na kusa da ƙarshe, kasancewar Dr. Dauda Lawal Dare, wasu masana suna cewa ba a taɓa gwamna ba mai ilimi kamar shi a jihar Zamfara, wanda za mu iya cewa PhD holder ne. Mutane da yawa suna kyautata mai zato, wasu kuma suna cewa politically bai cancanci a ce ya zama gwamnan jihar Zamfara saboda ba grassroots politician ba ne ba, ma'ana bai tashi yana siyasa ba, kwatsam ya faɗa ta. Me za ki ce game da irin yadda zai gabatar da mulki ne a jihar Zamfara a ra'ayinki?
So abin da zan ce a nan, zan fara da karan kaina. Ni da ka gani nan wurin, I'm not a politician, kowa ya sani I'm a philanthropist. So wannan yanayi ne na jiha ya sa har muka zo muka yi tunanin za mu kawo ba da ƙarfinmu da lokacinmu domin a gyara wannan al'amari da ke faruwa a jihar Zamfara. Domin abin a sha ne, abin a koka ne, duba da yanayin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki. So wannan zancen Dr. Dauda Lawal Dare bai da grassroots, ni ba, I'm not a carrying member of any party. Ban da wani kati na wata jam'iyya da take nuna cewa ni 'yar siyasa ce.
Har yanzu?
Har yanzu ba ni da shi. Kawai zuciya ce. Mun yi duba ga cewa wannan jiha jiha tamu ce. Bai kamata a ce da wayewanmu ba, da irin tunanin da ke gare mu da kuma gogewanmu, a ce mun bari ana tafiyar da jiha ta yadda bai kamata ba, kuma mun kasa challenging wannan gwamnatin. So shi yasa da ya fito din ya kuma nemi mu goya mishi baya, kuma muka ba shi goyon baya 100%. A tunanina, irin rawar da na taka a cikin wannan tafiya, wannan yaƙin neman zaɓen shi, ban taɓa tunanin zan iya taka irin wannan rawar ba, don ban ma san ta ya za a fara ba. Ban da wannan experience ɗin. Kawai na zo ne sai na gano ashe ma cewa ita siyasan ma sauƙi gare ta. Ba wai abu ne da sai an yi training kan shi ba, a'a, zuwa yake daga zuciyarka ne. In ka tashi da niyyar cewa wannan abu ceto ka zo yi, to za ka iya ceto al'umma ta wannan hanyar.
To kasancewa yanzu gashi an ayyana Dr. Dauda Lawal Dare, jihar Zamfara ta ɗauki ciri, ma'ana mutane suna gudanar da celebration, suna nuna murnar su da sauransu tun daga wannan lokaci kusan ƙarfe 5:03 da aka gayyana shi. Mun ga mutane suna yawo suna nuna da sunan murna, amma ƙarshe ana vandalizing, ma'ana ana destroying in kayayyakin al'umma, wanda na san bai dace ba. Duk da yake muna son ki yi kira akan al'umma masu yin wa'annan abubuwan, ƙila ɓata gurbi ne ke shiga ko kuma menene, to muna son ki yi kira akan wa'anda suke yin vandalizing wa'annan abubuwan.
Gaskiya wannan abun ba mu ji daɗin shi ba. Abu ne da ya yi muni, saboda bai kamata a ce lokacin da muke cikin farin ciki ba. Mu dai mun zo, ba wai mun zo da gwamnati ne da za mu yi gwamnati ta adawa ba, a'a. Za mu yi carrying kowa along ne na jihar Zamfara, saboda dukkaninsu tsaronsu da kare dukiyoyinsu ya ta'allaka kan Dr. Dauda Lawal Dare. So ba za mu bambance cewa wannan za a kare mishi ba, wannan ba za a kare mishi ba. Dukkanin al'umma mun san ƙarƙashin shi suke, kuma haƙƙinsu duk mun san yana kan shi. Kuma bi iznillahi za mu taimaka mishi mu ga an kare haƙƙin nasu. So wannan abu ya yi muni, ba mu ji daɗi ba, ba mu sa su ba, kuma ba mu san ko su waye ba. Amma duk da haka, lokacin da muka samu report cewa ga abin da ke faruwa, mun san jami'an tsaro sun iya ƙoƙarin su na curtailing wannan activity da ya zo ya faru na vandalizing properties ɗin mutane, ana sace-sace a shaguna. Immediately mun yi setting up committee.
Across 14 local governments da za su yi mana investigation, su gano gaskiya abin da ya faru, kuma su gano su waye ke da hannu cikin wannan abun. Kuma insha Allahu wa'annan da aka illata ma dukiyoyinsu, za mu ɗauki record ɗinsu, za mu aji. Lokacin da duk aka rantsar da Dr. Dauda Lawal Dare a gwamnati, insha Allahu suna cikin jerin mutane na farko da za mu fara kaiwa agaji.
Yanzu ƙofar ku buɗe take na karɓar 'yan wanka, ko kuma sai nan gaba sannan za ku ringa karɓar 'yan wanka?
Ai wannan ranar ta yau da aka yi sanarwar cewa Dr. Dauda ya zama gwamnan jiha, to babu zancen ai wani kuma wanka. Dama game over ne, siyasa kuma game ce, so kuma it's a game over, ya ƙare. Ba zancen wani wanka ba ne, zancen delivering alƙawuran da aka ɗaukar wa gwamnati ne, zancen a sauke haƙƙi da nauyin al'ummar jihar Zamfara ne akan shi. So gaskiya we have no room na karɓar wasu 'yan wanka. Ba wani zance an wanka daga nan. Mu wannan yaƙin neman zaɓen ya ƙare. Dama wanda duk zai yi wanka ai zai ce ya zo taya ka neman yaƙin zaɓe ne. To kuma wannan yaƙin neman zaɓen ai daga yau ya ƙare.
To amma akwai wanda yanzu za su lallaɓo na cewa to yanzu za su dawo tafiya ku saboda ku ne Allah ya ba.
Wace tafiya kuma? Ai dama wannan abun rinjaye muke nema na mu ga mun canza gwamnati. Allah ya ba mu sa'a mun canza gwamnati, so ba wani zancen karɓar 'yan wanka ko a
karɓar 'yan
Yanzu wanda ya zo za a dakatar da shi ne?
biyo mu.
Kila maybe akwai wasu kila kwamishinona waye.
Ai dama na gaya maka wannan game over ne, kuma an riga an yi an ƙare. Ka gane? So duk wani da ya zo kawai ya tsaya washi akan citizen of Zamfara State ne kawai.
Yanzu kuma za a karɓa sai dai daga baya.
Shi bona fide indigene ne, kuma za a yi delivery haƙƙin kowa a ciki.
To da ƙarshe, wane irin godiya kike ma al'ummar jihar Zamfara kuma fatan alheri?
Kafin godiya, Sadiya, Hajiya, mutane da yawa suna tambaya akan ga gwamna mai ci yanzu wanda shi Dr. Dauda Lawal Dare, amma kika zaɓi ki goya ma shi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, 'yan sauƙi ki goya ma Matawalle baya.
Matawalle baya.
Me ya jawo ra'ayinki na goya ma Matawalle baya?
Na Dauda.
To ni dai abin da ya sa ka ga ban shiga sabga ta Dr. ban shiga sabga ta Bello Matawalle ba, saboda duba da cewa ba abin da ya zo ma Zamfara.
Matawalle.